Manzo Allah sallallahu ya kira mu zuwa a kansu, ya aiwatar da su a rayuwarsa, wayanda muke buƙatan lalle su zama sun zama ɗabi'a a jikinmu, sun dasu a cikin zukatanmu ta hanyar da bayan da za a yi mu rabu da su ta kowane hali. A shirinmu da ya gabata mun tattauna akan sifa ta rahama, jin ƙai da tausayi ga bayan Allah subhanahu ta'ala, da zartar da shi mai buƙatar taimako a taimaka mashi, wanda ya nutse a tsamo shi, wanda bai da abinci a bashi, a tausaya mashi. Allah subhanahu ta'ala shi ma ya tausaye mu, ya ji kanmu. Ba abin da ya fi tausayin mai rauni, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk yadda kake ganin kana tunƙaho ko ka samu wani abu, manzo Allah ya ce hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ta ina kuke samun arziki, ta ina kuke samun taimako daga wajen Allah subhanahu ta'ala a wajen abokan gaba idan ba saboda masu raunin ku ba? Masu raunin nan da muka rena, ƙananan yara da mata da dabbobi wanda ba su da wani wanda zai taimaka musu, ba su da abin da za su iya magance wa kansu damuwarsu, to ta dalilin su Allah subhanahu ta'ala ke kwararo mana alkhairai domin su ma su samu. Wannan ita ce sifa ta rahama. Yau za mu tafi zuwa wajen wata sifa mai muhimmanci wadda ka ce ƙawatawa ce da kwararar alkhairi ga duk sifofin da muke magana a kansu, shine sifa ta muru'a. Mutum ya kasance mai muru'a. Muru'a tana nufin ɗauke kai daga dukkan abin da zai bai dace ba ko kuma zai taɓa ka, ko da kuwa abin nan halas ne. Ɗauke kai daga gashi da barin shi. Muru'a ita ce siffan da take jammala, take ƙawata ka. Muru'a a mu'amalanka, kasance mutum mai muru'a. Muru'a ita za ta sa ka cika alƙawali, ka girmama babba, ka girmama na gaba gare ka, ka tausaya ma ƙaramin yaro, ka san cewa kai rajul ne, kai mutum ne, don haka abubuwan da kake na manya ne. Muru'a tana nufin shagaltuwa da ma'alil umur, da abubuwan da suke ma'ali maɗaukaka masu girma, shagaltuwa da su shi ake cewa muru'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa muna, inna Allah yuhibbu ma'ali al-umur wa yakrahu safasifaha aw safsafaha. Allah subhanahu ta'ala yana son manyan abubuwa, manyan ɗabi'u, Allah yana son su. Ya zama himmanka babba ce, tunaninka babba ne, ba ƙananan maganganu ba. Akan abinci a samu kana rikici, ba muru'a. Akan 'yan kuɗi a samu kana rikici, ba muru'a. Akan abun da bai taka karya karya ba ka dinga jinjini akan shi, kana son wani abu dole ya sai ya kasance, idan baka same shi ba shikenan, ba muru'a. Muru'a ita ce ka ɗaga kanka daga ƙananan abubuwa, ya zama kai magana babban magana kake yi. Muru'a tana nufin cewa nisanta abin da ake cewa ƙaranta. Duk abin da ake cewa ƙaranta to ka nisance shi, wannan shine kai mai muru'a ne. Ko da ba addini, a lokacin jahiliya muru'ansu ta sanya cewa duk suka ga an cutar da wanda bai da ƙarfi sai sun taimaka mashi. Muru'arsu ba za ta bari su ga ana zalunci su yi shiru ba. Muru'a ba za ta bari su ga an danna haƙƙin wanda ya ke da rauni ba su ƙyale shi don yana da rauni ko ba ɗan kowa ba ne. Muru'a ba za su bari su ga ana taɓa dukiyar al'umma su yi shiru ba saboda ba tasu ba ce. Muru'a shine mutum zuciyar shi ta cika da nagarta, ta yadda duk wani abu mai kyau za ka same shi, duk wani abu mummuna za ka nisance shi, duk wani abu da ake cewa bastu za a bayar, za a ba da rayuwa, za a ba da dukiya, za a ba da kaza domin a yi abin da ya dace, ba a karan kanshi ba, a al'umma, a wanda ke buƙata, a mai rauni. To wannan shi ake cewa wane yana da muru'a, wane yana da muru'a. Rashin muru'a tana zubar wa mutum da mutunci a idon duniya, a idon jama'a.
Yana sa duk ɗabi'unka su kasance suna cikin garari saboda baka da muru'a. Su da haka wannan sifa ce da ake so mu taso da ita, mu siffantu da ita. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cikin garin Madina, sai aka je wata ƙara. Kafin a je a duba, manzon Allah sallallahu alaihi ya je ya dawo, ya ce ba komai. Na'am, rajul namiji shine wanda ke ba da rayuwar shi saboda sauran al'umma, shine wanda ke gabatar da kanshi, shine wanda bai canza kalman shi. Idan ya faɗa cewa kaza ne, ba zai canza ba. Wannan ita ce sifa ta muru'a, wadda mutum zai ɗauke kai daga abubuwan da suke halas domin me? Ba su dace da shi ba. Akwai abin da ake cewa khawarimul muru'a, wanda malamai suna ganin cewa adili wanda ke ruwaito hadisi naƙasu ne ga adalcin shi wajen a yadda da shi wajen ɗauko hadisi idan ya kasance yana da khawarimul muru'a. Daga cikin khawarimul muru'a shine magana ko ina inda ya ga dama ba tare da tsari ba. Daga cikin khawarimul muru'a shine cin abinci a ko ina inda ya ga dama ba tare da tsari ba. Daga cikin khawarimul muru'a shine bacci duk inda ya ga dama ya samu ba tare da. Daga cikin khawarimul muru'a shine a same shi a kasuwa mai yawan rantsuwa ko da akan gaskiya ne a kasuwancin shi. Yana zubar da muru'a domin yana cire natsuwa a jikin ɗan adam. Wannan sifa ta muru'a sifa ce wadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa sun aiwatar da ita a rayuwarsu. Za ka iya cewa yanzu ka ji kukan wani ya yi ihu, yana neman agaji gare ka, duk abin da kake ka je ka agaza mashi. Muna da kissan wa Mu'tasima, ɗaya daga cikin sarakunan musulunci, Mu'tasim Billah, lokacin da wata mace a garin Armenia nesa da shi da Bagdada, wani ɗaya daga cikin mushrikai ko kuma kiristoci ya ja mata mayafi, ya fizge mata mayafi, ko ya nemi ya cutar da ita. Me ya faru? Sai ta ce wa Mu'tasima, shi ina Mu'tasim ma yana nan. Wannan nahwa ɗin muru'a ta Balarabe ta sanya ya tada runduna wajen soja 10,000 domin a je a yaƙi garin nan saboda waɗanda suka taɓa mace musulma ɗaya. Saboda ta kira sunan shi, to tun da ta nemi agaji gare shi kuwa bayan da za a yi ya bari yana ji ya gani yana ƙyale ta ta faɗa a hannun maƙiya. Wannan ita ake cewa muru'a. Ba za ka yarda duk wani abu wanda ba daidai ba, alhali kana da dama ko da kuwa rayuwarka za ta tafi. Shi wannan mutum ne mai muru'a. So idan kana da rashin muru'a, a same ka da ƙarya, a same ka da duk wata ɗabi'a da bata dace ba, to wannan kai tsaye baka da muru'a. Shi yasa ake ba da kissan cewa ɗaya daga cikin masu rawaito hadisi ya tafi wajen wani malami domin ya karɓi hadisi wajen shi, sai ya ga yana ma dabba ishara cewa ta zo ta karɓa, wato kamar akwai abinci da zai ciyar da wannan dabban. Kafin dabban sai ya duba ya ga cewa a hannun shi ba komai, kuma kenan yana son ya yaudari dabban ne domin ta zo ya kama ta. Sai ya kakkaɓe hannun shi ce ba zan rawaci hadisi wajen ka ba, domin ba da muru'a, ba gaskiya a ciki. Ya yi abin da yake khawarimul muru'a, ba ƙarya ce ya yi ƙarara ba, amma wannan ya saɓa wa cewa shi mutum ne mai muru'a, mai dattako. To a ce ya same shi da irin wannan ɗabi'a ko da kuwa ga dabba ce. Sunan shi ake cewa dattako a Hausance, ka kasance mai dattako, wanda mutum ana cewa dattijo ko masu dattako. To dattako ɗabi'a ce da ake so mutum ya kasance yana da ita. Za ta zuba alkhairi, za ta kwarara gishiri da ƙayatarwa ga duk sauran ɗabi'un shi da sauran jikin shi da sauran abin da yake. Idan za ka nema aure, kana cewa kana so ka je gidan da akwai dattawa, akwai dattako a ciki, domin duk wani abu na karanta ba za ka same su ba tare da su. So amma yanzu karanta ta yi yawa a komai, a auratayya sai ka ga akan abu kaɗan, wai idan ba a kawo shi yanda gidan amarya suke so ba, To sai an yi ta cece ku ce ciki a cikin wannan lehen, a cikin wannan kayan garan da aka kawo. Su ma wannan gidan ango, idan ba a kai yadda suke tsammani ba, gara ko abin da ba a kai musu yadda suke tsammani ba, sai an ta surutu ana magana akan wannan. Ba kawaici, ba dattako a cikin abubuwa. Wanda kake gani babba ne, an je wajen ɗaurin aure, shi ne dattijo, amma shi ne za a ba goro ko dabino ya raba mutane, sai kaga sai ya cika aljihun shi da nashi tukun kafin ya raba mutane. Ba dattako a ciki. To kasance mutum mai muru'a, wanda duk wanda ya ganka ya ga mutum kamili wanda ya kamata ya gasganta. Wannan muru'an fa ita ce idan mutum ya shigo gari baƙo, bai san kowa ba, ba zai damu da duk wanda ya haɗu da shi ba, ya ba shi dukiyar shi ya aje, ya je ya kwanta a wajen shi, bai tunanin wani sharri ya zo mashi saboda ya sauka wajen masu dattako. To mai dattako ba zai cuta ba, ba zai faɗi ƙarya ba, ba zai faɗi abin da ya dace kuma ba zai bari a yi ba yana gani. To yanzu idan ka zo ka dibi siffar dattakon nan a wajenmu, ‘yan uwa, za ka samu babu ta. Jami'in ne na tsaro, amma kana gani ya anshi rashuwa, kai baka ji komai ba, shi bai ji komai ba. A wajen aiki za ka san cewa oganka da mai gidanka sun tattara kuɗi masu yawa an wasa shi, kana ji baka iya magana, baka iya canzawa. Ka ji mutum ya zo ya ce maka, wallahi wane ne na ga yayi kaza, amma in na faɗa za mu samu matsala da shi, na san ba daidai ba ne, ya zan yi mashi? Saboda ba dattako. Idan akwai dattako a cikin zuciya, daɗai ba za a haɗa kai da kai a wannan ba, ba za ka gani ba. Wani za ka ga an zo da shi aka haɗa aka yi cuta da shi, tun da ba a kan shi ta faɗa ba, akan wani ta faɗa, ko a dukiyar al'umma ko akan wani ne aka yi wannan cutan, baya jin komai, ya yadda a yi saboda bai ba dattako. To sifa ta dattako sifa ce ta muru'a wadda ya kamata a ce muna da ita, kuma mu dasa yaranmu a kanta yadda za su yi yafiya ga ƙarami ƙanansu, ba za su tsaya suna magana akan ƙananan abubuwa ba, suna da girma. Ka ji mutum ya rasu ana maganan cewa 'ya'yan shi su tara kuɗi domin a mashi rijiya ko a taimaka mashi a mai sadakar jariya, kowa ya ƙememe ya ce ba zai bayar ba. Ba dattako, ba muru'a. A'a, a taimaka ma dangin shi da wani abu cikin ɗan san musu wani abu cikin gado, ba za mu yadda ba. Kowa ya tsaye akan abun duniya. Mai dattako idan aka ce abu ne na duniya zai iya bashi baya, ba damuwar shi ba ne, mutuncin shi ya fi komai. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu bayi managarta wanda suke da dattako da muru'a kuma wa'anda ya yarda da su. Allah ka gyatta ɗabi'unmu da ɗabi'an zuri'anmu da kuma al'ummanmu, ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya. A saurare mu a wani shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
منبع الأخلاق نبراس الدجى، فيه تبيان المعاني كل حين، جد من يمناه بالخير وقد بارك المولى عطاه مدى السنين، زانه الرحمن بالقلب الودود، حلل الجمال يحتويه الخير في